Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Bakan Gizo, kashi na 7. Wane ne Nazir? Dukansu suka zaro ido cike da mamaki suka haɗa baki wajen faɗin, "Ka san shi ne?" Ya yi ɗan murmushi don rage masu firgicin da ya gani kwance a fuskokinsu sannan ya ce, "Ban san shi ba, hasali ma ni tambayar ku ce nike yi saboda yaron ku yana hannun shi." Gaba ɗaya suka zabura. Zuwaira ta yi hanyar fita ofis ɗin kamar wata mahaukaciya. Likitan ya yi saurin shawo gabanta ya ce, "Ban so shiga cikin lamarin ba, amma duba da yadda yarinyar rayuwarta take cikin haɗari, sannan ko ga ku hankalinku ya yi tsananin tashi, shi ya sa na shiga, da zummar Allah ya sa shigata cikin lamarin ko da za a samu sassaucin matsalolin da yarinyar take fuskanta." Zuwaira jikinta sai tsuma yake akan ta fita ta je ta ɗebo wa Nazir 'yan sanda a kawo mata jikanta. Anti ta yi ƙarfin halin riƙo ta a rikice tare da tambayar likitan ya aka yi ya san shi ne ya ɗauki yaron. Kai tsaye ya fiddo takardar ya miƙa mata, sannan ya yi musu bayanin yadda aka yi ya same ta. Jikinta yana rawa ta karɓa ta karanta, sannan ta ɗago cikin tsananin firgici ta kalli likitan ta ce, "Ko za ka iya gane wanda ya zo ka ɗibi jinin shi ka saka mata watannin baya har ya ce ita ɗin matar shi ce?" Likitan ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "A gaskiya idan har na gan shi zan gane shi, sai dai kai tsaye ba zan kawo fuskar shi ba, watan dai a taƙaice shi ne Nazir kenan." Anti ta ce, "Eh, shi ne, don Allah taimako ɗaya muke so ka yi mana." Likitan ya ce, "Kamar me fa?" Ta ce, "Ka kula mana da Amra, mu za mu je mu binciko duk inda Nazir ɗin yake." Ya yi saurin faɗin, "Kada ki damu, wannan ba damuwa ba ne. Sai dai na so in ba ku wata 'yar shawara, da fatar ba za ku ga na yi muku katsalandan ba." Zuwaira cike da jin zafin da zuciyarta take yi ta ce, "Faɗi kanka a tsaye likita, don na matsu in ga inda zan sami wannan ɗan tsinannen Nazir ɗin. Wallahi idona idon shi, ko ni ko shi, tunda har rashin mutuncin shi ya yi ƙamari har haka." Likitan ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Idan har da gaske matar shi ce kamar yadda ya faɗa, don Allah ku ba shi matar shi, ko don rage wa wannan yarinyar kaso mafi rinjaye na damuwarta, saboda wallahi rayuwarta unconscious take matuƙar ba a rage mata lodin baƙin cikin da ke damun zuciyarta ba. Komi kuke ji ku yi haƙuri ku maida ta gidan mijinta don Allah." Ya ƙare maganar cike da tausayin Amra. Kai tsaye Zuwaira ta ce, "Iskanci ne kawai da ya cika masa ciki, don uban shi sai ya san da ni yake zancen." Fu ta fice ofis ɗin bayan ta gama maganganunta masu ƙara wa zuciyarta zafi saboda tsananin rainin hankalin da Nazir ɗin ya yi musu. Anti ma ta biyo ta a baya da sauri bayan ta ƙara jaddada wa likitan ya kula musu da Amra kafin su dawo. Sannan ta tarar da Zuwaira da ke ta sauri kamar ta fiƙa. Suna samun Napep suka shiga kai tsaye. Zuwaira ta ce su je police station. Anti ta yi saurin faɗin, "A'a anti, mu je dai unguwar tasu, ko da Allah zai sa mu samu wanda ya san inda za mu same shi, saboda kada mu ɗebo 'yan sanda ai ba mu san inda za mu je su kamo shi ba." Zuwaira ta yi shiru tana nazarin irin hukuncin da za ta ɗauka mummuna ga Nazir ɗin, wanda zai ji tsoron ƙara kusanto su ma balle ya sake shiga rayuwar 'yarta. Har suka kai unguwar ba wanda ya ce kanzil. Kafin su kai gidan sai ga kira ya shigo wayar anti da wata baƙuwar namba. Har ta so ta share, sai kuma ta canza tunani ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba ta ji an ce Nazir ne. A zabure ta ce da mai Napep, "Tsaya, tsaya malam." Sannan ta ce, "Nazir ka ce?" Ya ce, "Eh, shi ne, da fatar kun ga saƙon da na ajiye maku, saboda ba na son ku sha wahalar neman wanda ya ɗauki yaron. To yaro yana hannuna saboda ni ne uban shi. Idan har kuna son in maido da shi to sai kun amince kun bani matata, saboda wallahi matuƙar ina raye babu wani wanda ya isa ya raɓe ta, kuma zan yi ta dirƙa mata ciki tana haife min tunda har haka kuka zaɓa." Cikin anti ya ɗauki kyarma, bakinta yana rawa ta ce, "Mun amince, ina za mu je mu karɓi yaron?"
Wallahi rayuwar Amra tana cikin haɗari, don Allah ka bata yaronta. Daga baya za mu yi magana ta fahimta da kai. Na yi maka alƙawari zan tsaya kai da ƙafa har sai an maido maka matarka kamar yadda ka ce. Nazir ɗin ya ce, zan ba da yaro, amma ku sani in ma kuna ganin wayo ne za ku yi min, to wallahi zan bi duk hanyar da zan bi domin ganin yarona ya dawo hannuna. Bakin anti yana rawa ta ce, ba ma za a yi maka haka ba, faɗa mana yanzu mu zo mu karɓe shi. Ya yi mata kwatance inda za su same shi, jiki yana rawa suka yi wa mai Napep ɗin kwatance ya miƙa titi da gudu. Anti sai zufar tashin hankali ke tsiyayo mata. Zuwaira kam a ƙage take da yaron ya zo hannunta ta yi masa abin da sai ya yi da na sanin su ma a rayuwa. Suna kaiwa inda ya kwatanta musu sai ga kiran shi ya sake shigowa, ya ce da su ku ƙaraso, inda wata mota baƙa da take ajiye bakin titi. Suka firfito Napep ɗin, aiko sai ga motar nan sun hango. Jikinsu yana rawa suka isa wurin motar. Zuwaira ta yi tsaye tana shirin aiwatar da nufinta da zarar ya ba da yaron. Anti ko ta fara ƙwanƙwasa gilas ɗin motar saboda tinted ne ba a ganin wanda ke ciki. Aiko sai gashi ya fara sauke gilas ɗin motar a hankali, sai ga wani haɗaɗɗen guy na gani, masha Allah. Sai dai shi ba fari ba ne kuma ba baƙi ba, wankan tarwaɗa ne a taƙaice. Yana da faffaɗar fuska da dogon hancinsa ba sosai ba, ga sajen shi ɗan daidai ƙaramin gemunsa. A gaskiya ba laifi, yana da kyawun shi sai dai daidai gwargwado, sannan ga alamun hutu kwance akan fuskar shi da fitar jikin shi da fatar jikinsa. Yana haɗa ido da Zuwaira da ke tsaye rungume da hannuwa fuska cure, kai tsaye ya ji gaban shi ya faɗi saboda bala'in tsananin tsanarta da ya yi. Shi ma ya ɗaure fuska tamau, sannan ya buɗe murfin motar ya fito. Ya buɗe seat ɗin baya ya ɗauko jaririn da ke ta baccinsa hankali kwance ya miƙa wa anti. Ba tare da ya ce da su kanzil ba ya juya da nufin shiga motar shi. Zuwaira ta cakumo shi ta baya ta fara kowa tana kururuwar a kawo mata agaji ga ɓarawon jarirai. Kafin ka ce me wuri ya fara cika, ba tare da dogon ba'asi ba aka fara jibgar Nazir. Duk da bayanin da yake yi akan cewa shi ba ɓarawo ba ne, dan shi ɗan shi ne, shi ya haifi yaron. Sai da suka yi masa lilis tare da farfasa masa jiki da ko'ina jini ke zuba, sannan suka dawo kan motar shi suka yi mata kwatsa-kwatsa. Da ƙyar wasu masu ragowar tausayi suka hana a dake shi, saboda ganin yadda aka yi masa rauni da yawa. Ana cikin haka sai ga wani ya kutso cikin taron mutane, yana haɗa ido da shi ya gane shi, da ƙarfi ya ce, "Nazir!" Jikin shi yana rawa ya kinkime shi ya saka shi motar shi, a guje ya bar wurin. Zuwaira kam tuni ta yi gaba da jaririn. Anti kam tsaye take tana hawayen tausayin Nazir, saboda zuciyarta ta ƙara tabbatar mata Zuwaira ba ta da gaskiya, kuma akwai abin da ta ɓoye mata wanda bata sanar da ita ba. Duba da yadda shi Nazir ɗin ko ɗar bai yi ba lokacin da ya ganta. Da ko a ce ba shi da gaskiya, da alamu sun nuna akan fuskar shi da cikin ƙwayar idanun shi. Jiki ba kuzari anti ta ja ƙafafunta ta isa inda Napep ɗin ke jiranta, ba tare da ta ce wa Zuwaira kanzil ba ta shiga suka bar unguwar. Zuwaira sai ƙara rungume yaron take a jiki, zuciyarta cike da jin daɗin abin da ta yi wa Nazir. Ko ba komai dai ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Don ko ba shakka sai ya ji tsoron ƙara zuwa kusa da su balle ya ƙara kawo musu wani iya shegen. Anti dai sai kallonta take zuciyarta cike da jin haushin abin da ta sa aka yi wa Nazir. Har suka kai asibitin ba wanda ya tanka wa wani. Ko da suka je ɗakin da Amra take suka yi sa'a idon ta biyu, sai dai har lokacin bata daina kukan zuci ba, tunanin ina za ta ga yaronta. Ko da suka shigo idanuwanta a kansu farin ciki ya mamaye zuciyarta saboda ganin yaron da ta yi rungume da Zuwaira. Cike da murna ta yi ƙoƙarin tashi zaune tana zura hannu da nufin a bata shi. Ba musu Zuwaira ta miƙa mata shi, zuciyarta cike da tausayin 'yar tata. Yaro kam kamar ya san hannun mamar shi. Ya canyara kuka tare da zura hannu a baki yana tsotsa. Amra ta ƙura masa kallo zuciyarta cike da jin daɗin ganin shi. Anti ta yi saurin faɗin, ki bashi nonon ya sha mana. Amra ta ji kunyar yadda za ta fito da dole. Ganin yanayin ya sa Zuwaira zuwa ta ɗaga mata riga ta ƙasa ta saita mata yaron yadda za ta ji daɗin shayar da shi. Ai ko yaro ya san nono a bakin shi ya karɓe da sauri ya fara tsotsa zumi-zumi.
Amra ta rintsa ido tare da cije leɓe, anti tana ‘yar dariya ta ce, "Ban da raki fa Amratu." Amra ta yi ɗan murmushi sannan ta kai kallonta ga yaro ta ce, "Wallahi anti da ƙarfi yake sha fa." Zuwaira ta yi saurin faɗin, "Ai uwa ta fi ƙarfin wasa, ke ma yanzu za ki gano ina da daraja a wurinki, don ko ba komai yanzu kin ɗanɗana zafin naƙuda, kin san wahalar haihuwa, ya zamar maki izza a kan ki yi min biyayya, ki rabu da wannan tsinannen mijin naki, ko ki saɓa man ki ci gaba da zama tare da la'antar Ubangiji, don wallahi wannan karon ba uban da ya isa ya mai da ke gidan shi matuƙar ina numfashi." Amra ta kai kallon daga anti, idonta cike da hawaye. Antin ta yi mata alama da ido akan kada ta yi kuka. Amra kam duk da ƙoƙarinta na son ta shanye kukan amma ta kasa, sai da hawayen suka gangaro saman fuskarta. Ta yi saurin saka hannu ta share saboda shigowar likitan, Malam na biye da shi a baya, don tun fitarsa asibitin ya shigo shi kuma, yana tare da Amrar har ta farka, da kanshi ya haɗa mata tea mai zafi ya bata sannan likitan ya shigo da takardar magungunan da za a siyo mata da na jaririnta. Don bai sanar da shi abin da yake faruwa ba, amma Malam ya jiyo labarin ga wasu maƙotan gadonta suna zancen wai an sace yaron, lokacin tana bacci bata farka ba. A cikin kokwanto ya tambaye su wane ne, wane yaro aka sace? A take wannan matar da ta ga Nazir ta yi masa bayanin duk abin da ya faru, shi ya sa ran shi ya ƙara ɓaci, kai tsaye ya yanke zuciyar shi rabuwa da Amra ya fiye masa alkhairi, musamman da ya tuno kalaman da Jamila ta yi masa a asibitin tun lokacin da Amra take laulayin ciki, ma'ana dai ranar da ta haɗu da wani malam zai fito a ɗakin. Bayan ko minti 2 ba ta yi da rabuwa da malam ɗin ba, wanda ta kasa haƙuri sai da ta yi masa wanka da jirwaye akan lamarin a ranar, inda take cewa, "A gaskiya yaya sai ka dage da addu'a, saboda ni dai ina ganin kamar akwai wani ƙulli a cikin aurenku, wanda kwance shi a tsakaninku sai in ka jajirce da addu'a." Cikin sanyin jiki ya je siyo maganin, zai shigo ɗakin ya haɗu da likitan shi ma zai zo ya ƙara duba Amra. Sai gashi sun tarar da Zuwaira da Anti Asaben sun dawo. Idon shi akan Amra da ke baiwa yaron nono, ganin yaron ya sa ya ji gaban shi ya faɗi, amma ya waske ya duƙa yana gayar da su antin. Tana ƙoƙarin amsa masa ne Zuwaira ta yi masa wani kallo sannan ta ce, "Inda mutuwa ta yi shi kenan kai baka da asara, a ce tun jiya yarinya tana asibiti amma sai yanzu ka ga damar zuwa." Amra ta yi saurin faɗin, "Tun ɗazu fa yana asibitin nan mama, ya daɗe da zuwa har tea ya bani na sha." Zuwaira cikin fushi ta ce, "Kamfanin madara ya baki kika shanye ba tea ba, wallahi kika sake jin ina magana da shi kika saka baki sai na ci maki mutunci." Malam Nura ya sunkuyar da kai ya ce, "A yi haƙuri, na yi ta neman ta a waya tun jiya tana ringing ba a ɗauka ba, sai yau da safe ne Abbati ya ɗauka yake sanar da ni kuna asibiti." Anti ta yi saurin faɗin, "Ka yi haƙuri, an yi maka laifi, ni ma na ruɗe da zan zo jiya ban kira ka na sanar da kai ba, sai bayan ta sauka da na koma na yi ta neman wayarka a kashe." Ya ce, "Ba komai, ai tunda ta sauka lafiya." Anti ta amso yaron wurin Amra ta miƙa masa. Ya saka hannu ya karɓa, zuciyar shi sai faɗuwa take saboda shakku da yake yi akan ɗan shi ne ko na ɗaya daga cikin mazajen da ta aura. Ba tare da ya ba da ƙofar da za a gano abin da ke zuciyar shi ba ya yi wa yaron huɗuba da sunan Abubakar, sannan ya miƙa wa anti shi ya sanar da ita sunan da ya sa wa yaron, sannan ya miƙa mata ledar magungunan da ya siyo musu. Cikin rashin walwala ya ce da su zai je ya dawo. Har ya kai ƙofa likitan da ke tsaye yana karantar yanayinsu duka ya ce da shi, "Da ka jira an sallame ku kun tafi gaba ɗaya, sai dai don Allah a kula da lafiyarta sosai." Malam ya dawo yana dariyar yaƙe ce, "Alhamdulillah, fatan mu kenan Allah ya bata lafiya." Sannan aka sallame su suka tattaro komai nasu suka yo gida, inda likitan da kanshi ya ɗauko su da motar shi ya kai su har gida sannan ya juyo. Zuciyar shi cike da tunanin wannan ruguntsumi na wannan ahali. Bayan dawowarsu gidan su Amra, Malam ya yi sallama da su ya yi gida da nufin zai je ya dawo. Anti ta je ta ɗora wa Amra ruwan zafi ta yi wanka aka yi wa jariri. Sannan suka fara tarban maƙotan da suke shigowa ya yi musu barka da arziki har dare anti tana gidan sannan mijinta ya zo ya ɗauke ta bayan ya ga yaron. Malam ya aiko da kayan jarirai kala biyar, na Amra kala uku, tare da sauran abun buƙata na mai jego da sabon jariranta.
Zuwaira ta karɓa a wulaƙance tare da habaice-habaice tana tsinewa auren talaka irin Malam. Amra dai kallo ne nata, amma zuciyarta cike take da saƙe-saƙen makomar wannan yaron, da har lokacin dukansu ba su san takamaiman wane ne uban shi ba, tsakanin Malam Nura da shi Nazir ɗin mai iƙirarin cewa ɗansa ne. Kwana 3 da haihuwar ne sai ga wannan wanda ya taimakawa Nazir lokacin da aka bubbuge shi, ya zo da kaya himili guda, ya ce a baiwa Amra da yaron shi, sannan a sanar da su sunan yaronsa Umar. Ai ko Zuwaira ta taso masa da ruwan bala'i tana ƙoƙarin dukan mutumin har sai da aka shiga tsakaninsu. Amra kan kuka kawai take don izuwa lokacin ta kai ƙololuwar gajiya da wannan baƙadalar. Cikin fushi ta ɗauko yaron za ta fita, aka tambaye ta ina za ta je, tana kuka gwanin ban tausayi ta ce, "Wallahi na gaji, ni kam gidan marayu zan kai yaron, kowa ya huta, duk mai so ya je ya karɓo, ba zan iya da wannan tashin hankalin ba." Da ƙyar aka karɓi yaron a hannunta sai gunjin kuka take yi. Ɗan saƙon dai ana tsada da lallashin Amra ya sulale ya bar kayan a nan. Ko da aka samu Amra ta sauko ba a gan shi ba har tafiyar shi. Dole aka shigo da kayan gidan, sannan mutane suka watse kowa da tsegumin da ke cin zuciyar shi. Malam kam da ke tsaye yana kallon abin da ke faruwa cike da ƙunar rai ya fasa shiga gidan ya koma gida. Zuciyar shi kamar ta fashe saboda baƙin cikin da ke cikinta. A matsayinsa na malami a ce wai wani yana tarayya da matar shi a waje, kuma don tsabar rainin hankali ya fito fili ya nuna cewa shi ne ya yi mata cikin a bashi ɗan shi. Lallai an zo masa da rainin hankali da yawa, musamman da ita Amra take nuna cewa ba ta da masaniya akan faruwar komai. Kai tsaye ya yanke shawarar kawai ya bi ra'ayin zuciyar shi ya sawwaƙe mata kawai ya huta da takaici. Ana cikin wannan yanayin ne har satin haihuwar ya zagayo, ranar suna aka raɗa wa yaro suna Abubakar saboda a bi zaɓin malam, ba wai don Zuwaira ta so sunan ba, don dai kawai suna ganin shi ne da ɗan shi, tunda sunan ya zaɓa dole a bi. Amma inda kansu ya ƙara ɗaurewa, bayan ƙaton ragon malam sai ga sa da rago daga hannun Nazir. Abin ya zamo tsegumi cikin mutanen da ke gidan da unguwar duka. Labari ya watsu ko'ina Amra ba a san uban cikinta ba. Har dangin baban su Amra sai da suka shigo cikin lamarin, don saboda abin yana so ya shalle tunanin kowa. Dole aka ba da shawarar a yanka duka saboda ba a san ta inda rana za ta faɗi ba a kan wannan baƙadalar. Kwana ɗaya da suna, dangin baban Amra suka shirya zaman mitin gidan Zuwaira, da nufin a ji shin menene mafarin wannan rikici. Gida ya haɗu da babanin Amra da Malam da anti da mijinta, haka ma da wani babban malam na 'yan uwa da ya yi masa waliccin auren. Suna cikin tattaunawa abubuwa dai sai ga sallamar wani ɗan sanda a ƙofar gida. Da gudu Abba ya shigo hankali a tashe yake sanar da su. Dukansu suka yo ƙofar gidan, ɗan sandan miƙa wa wani yayan babban Amra hannu suka gaisa. Sannan ya zura hannu aljihu ya ɗauko wata takarda ya miƙa masa, tare da yi musu bayanin cewa takardar sammaci ce daga kotu, ana neman Zuwaira saboda Nazir ya yi ƙararta akan ta bashi matar shi da ɗan shi. Wani matashin ɗan saurayi ne wanda a waiwaye adon tafiya. Wani matashin ɗan saurayi ne wanda a kwance zai kai shekara 15. Na hango ɗakin shi tun da sassafe sai shirin zuwa makaranta yake yi. A cikin wasu yunifom ɗin shi da a duba ɗaya za ka gano ba ƙaramin mai tsafta ba ne, saboda kayan shi sun sha karin guga har wani ƙyalli suke yi. Bayan ya ƙare shiryawa ne tsaf ya ɗauko ƙatuwar jakar shi ya rataya a kafaɗa, tare da fiddo wani ɗan ƙaramin mashaci ya ƙara shato sumar kanshi da ita ma kanta ta sha mai har wani ƙyalli take yi. Kai tsaye ya fito ɗan ƙaramin ɗakin shi tare da rufo shi, har ya kai bakin ƙofar gida zai fita ne na jiyo sautin wata mata da ke zaune gindin murhu tana dama ƙullun koko ta ce, "Yau ma tafiyar za ka yi ba tare da ka jira ƙanwarka ba?" Ya waigo ranshi a ɓace ya ce, "Haba inna, kin fa san Jamila baƙar nawa gare ta ce da ita, haka kawai ta sa mutum ya yi latti a dake shi a banza." Ya ƙare maganar cikin haɗe fuska. Mahaifiyar shi wadda ta ji ya kira da suna inna ta ƙura masa kallo cike da takaici ta ce, Ai in baka jira ta a nan ba sai ka je inda kai ne za ka jira har ma a saka ka aikin da zai janyo maka lattin. Nazir ran shi a ɓace ya kalli ƙanwar shi da ba za ta wuce shekara 6 ba da ke ta cin ɗumamen tuwonta ya ce, "Wallahi wallahi kika yarda na isa gidan su Amra baki shirya ba, ni ba jiran ki zan yi ba, dan ma ki sani." Yana ƙare faɗar maganar ya tusa baki ya tusa kanshi zai fita ne baban shi ya fito daga ɗakinsa ya ce, "Saboda saurin ka je gidan Malam Bukar yau har kuɗin taran ka manta kenan." Ya ƙare maganar yana ‘yar dariya, sannan ya kalli Jamila da ke ta guma lomar tuwonta ya ce, "Ke kuma ki yi sauri ki ƙarasa kar ku je ku yi latti." Jamila ta miƙe tsam ta wanko hannunta ta ce, "Ni na ma ƙoshi ai." Innar tasu ta tsiyaya mata kunu a wata gora ta miƙa mata. Baban ya ba su kuɗin taransu. Kasancewar Nazir ne ya fara karɓar kuɗin, ana bashi ya ce da su ya wuce. Suka bi shi da addu'ar a dawo lafiya. Jamila kam sai da ta tsaya suka saka socks da sandal ɗinta, sannan ta rataye jakarta ta bi shi da gudunta. Ko da ta fito har ya shige gidan su Amra. Da sallamar shi a baki ya shiga gidan, inda ya tarar da lokacin ma aka ƙare yi wa Amra wanka. Ta fito da gudu zuwa ɗakin mamarta tana yarfa hannu. Nazir ya kalle ta yana ‘yar dariya ya ce, "Lalle ma, to ki yi sauri dai kada mu yi latti yarinya." Sai ga Zuwaira ta fito daga bayin tana ajiye bokiti ta ce, "A'a Nazir, har an fito, to bari in yi sauri in ƙarasa shiryawa sai ku tafi." Ya ɗan sosa kanshi ya ce, "Ba damuwa mama, ina kwana?" Tana amsa masa ta shige ɗakinta da sauri tana shiryawa Amra. Sai dai Zuwaira daga can cikin ɗakin ta ce da shi, "Don Allah Nazir, zubar man da sharan nan kafin in ƙarasa shirya ta." Ai ko ya ajiye jakar shi, ya sungumi sharar ya je zubarwa ne sai ga Jamila ta fito daga gidansu. Tana hango shi yana zubar da shara ta rufe bakinta tana dariya. Yayi kamar bai ganta ba, ya dawo ya ajiye abin sharar yana kakkaɓe jikin shi da wani ƙaramin hankicif ɗin da ke hannun shi. Ta shigo gidan da sallamarta ta tsaya tsakar gidan tana jiran Amra ta fito su wuce. Sai ga Amra ta fito ɗakinsu da hijabi a hannunta tana saka sandal ɗinta da sauri sai rawar jiki take yi. Nazir ya kalle ta yayi dariya ya ce, "Ki yi a hankali fa, kar ki je ki faɗi, kawo hijabin in saka miki." Ta miƙa masa bayan ta ƙare saka sandal ɗin yana cikin saka mata tana ‘yar dariya. Sannan Zuwaira ta fito da jakarta ta miƙa masa tare da kular abincin Amra duka. Idonta ya kai kan Jamila da ke rakuɓe jikin gini tana kallon su tana ‘yar dariya ta ce, "A'a diyar inna, an fito?" Ta ce, "Eh, ina kwana?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ta ƙarasa maganar da kallon Nazir ta ce, "Yau ma dai kam Amra ba ta da kuɗin tara, ga dai abincinta nan sai ta ci in an tashi break." Nazir ya riƙo hannun Amra ya ce, "Ba komai ai sai in bata nawa, zo mu je kar mu yi latti. Mun tafi sai mun dawo." Zuwaira ta bi su tana yi musu Allah ya tsare hanya har ƙofar gida, sannan ta juyo tana ‘yar dariya ta ce, "Ai tun da kana bata ni nawa sun huta, sai in ƙara adashe na da nake zubawa don kullum." Nazir kam goye yake da tashi jakar a baya, sannan ya riƙo kular Amra da hannu ɗaya, ya riƙe hannunta da ɗayan hannun suna tafiya Jamila tana biye da su a baya. Sai sun yi mata nisa ta biyo su da gudu tana faɗin, "Don Allah ya Nazir ku jira ni." Nazir ya juyo ya maka mata wata ƙatuwar harara ya ce, "Idan ba za ki yi sauri ba wallahi ba za mu jira ki ba. Raguwa kawai, sai shegen son jikin tsiya, amma in wajen cin abinci ne lomar ki ta fi ta kowa auki." Amra ta juyo tana yi mata dariya, haka suke tafiyar har su kai makarantar, kasancewar ba wata tazara ce da su sosai ba, dan da sun fito kwararon gidansu titi kawai za su tsallaka sai makarantar. Kasancewar makarantar haɗe take da firamare da sakandare, shi yasa idan ya kai Amra ajinsu ya miƙa mata kularta sai shi ya wuce sashensu na 'yan sakandare. Da kuma an tada su Amra break, in dai ya manta bai bata kuɗin tarar ba, to duk dabarar da zai yi sai ya fito ya kai mata kuɗin ko da ko a ce da malami a ajinsu. Shi kuma baya fitowa break saboda ya san bai da kuɗin da zai kashe, haka zai yi ta zama a class har sai an dawo a ci gaba da karatu. Sai dai wani zubin idan abokan shi sun ja shi dole ya fito in har suna da kuɗi su bashi ya siyi abin da yake so. Idan aka tashi kuwa Dan su Amra ake riga tashi, kasancewar akwai yara da yawa 'yan unguwarsu, sai su haɗu su tafi tare gida gaba ɗaya. Amma fa duk wadda ta yi gangancin taɓa Amra, da ya dawo makarantar sai ya biya gidansu ya tambaye ta dawa dawa suka dake ta, ita ko ta yi ta lissafo masa su ko ɗaya bayan ɗaya. Duk sai ya rama mata dukanta ko da ko da Jamila a ciki. Shi yasa da yawa ma ba sa taɓa ta don sun san sauran. Dan da a daki Amra gara a daki Jamila sau 10, ya fi son haka da a taɓa lafiyar 'yar gaban goshinsa. Shi yasa wani zubin Inna take yi masa faɗar kamar za ta dake shi, duk da take mace mai sanyin hali, amma wata rana Nazir sai ya janyo ta yi ta faɗar kamar ta ci babu, musamman idan ya zo dukan Jamila akan ta daki Amra, har sai dattijuwan nan mai ƙosai ta je ta zagayo tana ba ta haƙuri, saboda katangarsu a haɗe take, in dai ka ɗaga murya dole ne a jiyo sautin juna. Nazir kam ranar ma hakan ce ta kasance, ya manta shaf bai bata kuɗin ba, sai da ya ji an tada su break, sannan ya ce da malaminsu da ke ta rubutu a allo yana son ya je ya kai wa ƙanwarshi kuɗin taranta. Ba tare da ya waigo ba ya ce da shi minti 2 ya bashi, idan ya wuce jikin shi zai gaya masa. Ai ko da sauri ya fito yana ta rabon idon ta ina zai hango ta. Sai can ya ganta rakuɓe jikin ƙarfen ƙofar ajinsu tana ta kuka. Da sauri ya ƙaraso ya kira sunanta ya ce, "Waye dake ki?" Amra ta fara goge hawayenta da hijabinta ta ce, "Kowa da kuɗin shi yana ta kashewa, ni kaɗai ce ba a bani ba." Ya dafe goshinsa ya ce, "Kash, ki yi haƙuri, kin gansu nan mantawa na yi ban baki ba. Karɓi ki je ki siyi duk abin da kike so, kar ki baiwa kowa, kin ji?" Ta ɗaga kanta cikin murna ta karɓe kuɗin ta ruga da gudu wurin masu sai da kayan ƙwalam. Ya bi ta da kallo zuciyar shi cike da tausayinta, sannan ya koma kilas. Shigar shi ajin ke da wuya malamin ya katsa masa tsawa akan ya fita waje ya durƙusa. Ran shi a ɓace sosai ya ƙi bashi haƙuri, ya dawo ƙofar ajin ya duƙa, saboda Nazir ba dai zuciya ba, ko kaɗan baya da haƙuri matuƙar akan Amra ne. Haka ya yi ta zama wurin har malamin ya gama karatun, ya fito da bulalar shi ta dorina ya yi ta jibgar shi har sai da ya yi masa bulala 10, sannan ya ce da shi ya tashi ya biyo shi ofis. Nazir kan duk ya ji zafin bulalun, amma saboda kafaffiyar zuciya ya ƙi yin kuka. Ya biyo shi ofis ɗin ya duƙa yana jin raɗaɗin bulalun a jikinsa. Malamin ya ajiye littattafan da ke hannun shi saman benci, sannan ya zauna yana kallon shi ido cikin ido ya ce, "Nazir, me yasa kake son wasa da karatu ne duk da ƙoƙarin da kake da shi? Na fahimce ka, a duk lokacin da nake yi muku karatu sai ka yi dabarar fita ka daɗe baka dawo ba. Shin karatun ne nawa baka buƙata ko kuwa dai a'a da gangan kake yi karatun ne gaba ɗaya baka buƙata?" Nazir duƙe ba tare da ya ce da shi kanzil ba, saboda zuciyar shi ta kawo wuya, duk maganar da zai faɗi a lokacin ba mai daɗi ba ce. Har sai da malamin ya ƙara cewa, "Kana da zuciya sosai na fahimta, amma kuma sam baka gudun ɓacin ranta. Shin dole ne sai a kai za a baiwa kuɗin tarar ƙanwarka? Me yasa ita ba za a bata abinta a hannunta ba sai kai dole? Da za a ce kullum sai ka shigo aji sannan ka fita zuwa kai mata kuɗi." Sai a lokacin Nazir ya yi jarumtar magana ya ce, "Mantawa na yi." Malamin ya yi saurin faɗin, "To daga yau na tuna maka wajibi ne ka bata kuɗinta tun kafin ka shigo kilas. Dan matuƙar ka sake na ji ka ce za ka fita za ka yi sai jikinka ya gaya maka. Tashi ka je, amma fa ka sani wannan shine last warning da zan yi maka." To masu sauraro, lokaci ya gabato mu za mu dakata a nan. Sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin labarin yadda Nazir da Amra suka taso rayuwarsu tun farko. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar.